Kamar da kuka sani, wannan shine shirin Gyara Kayanka, wanda Hausawa ke lakabi da ba zai zama sauke mu raba ba. A yau shirin namu ya yi duba akan wani matashi wanda Allah ya yi wa baiwa ta halitta, amma ya yi watsi da wannan baiwar nan tasa domin ya biyo ruɗin duniya. Wanda da a ce wannan bawan Allah ya yi tunani, wato wani izina za ta iya zama masa gani gawa ne, wanda Hausawa suka ce ya ishi wani tsoron Allah. Abin da muke so mu kira ga wannan matashi shine, wannan ba ƙaramin matsala ba ce za ta iya faruwa a rayuwarka, saboda waɗanda suke tare da kai suna tare da kai ne saboda baiwar da Allah ya maka, kuma ba don wani abu kaɗan ba, illa su samu followers ko kuma su samu kuɗi da kai. Ba wani abu za su tsinana maka ba. Wannan raye-rayen da suke ma da wannan abubuwan da suke da suna carafke da kai, kai kana ganin kamar burgewa ce, to ba burgewa ba ce. Ya kamata a ce ka yi karatun ta nutsu akan wannan abun, saboda gobe ake jiyewa. Duk abin da zaka aikata yau, gobenka ita ake jiyewa. Da za ka yi nazari, akwai wani mai irin halittarka a masana'antar Kannywood wanda ake kira da Malam Lawan. Malam Lawan yar carafke mata suke yi da shi, su jefa sama su cafe. Kuna ganin da yadda rayuwa ta kasance yau, Malam Lawan ya tsinci kansa a wani hali na ha'ula'i, wanda da ka tattauna da shi akan wannan abubuwan na baya, da zai ce maka da ya sani bai aikata ba. To babban kira mai muke gare ka, dan uwa, ka gyara, ka kiyaye. Idan har Allah ya sa ka kiyaye, to su kuma waɗannan da suke bibiyar ka ba don wani abu ba sai don wannan baiwar da Allah ya yi maka, ka ja mutuncinka, nan da nan za ka neme su ka rasa, tunda ba wata tsiya su na maka ba. Amma fa idan ka ji, mun gode, Allah ya sa mu dace.